Tun dawowar mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1999 ake wakilcin Rijau Magama a wancan zaure na Majalisar Tarayya ta Abuja, amma ba a taɓa samun jajirtaccen wakili haziki mai ƙaunar talakawa ba kamar Honorable Shehu Salisu Lo. Wannan shiri na Mun Ji Mun Gani Kuma Mun Shaida shiri ne da zai bi dukkanin kundumomi na ƙananan hukumomin Rijau da Magama idan yin fira da mutanen da suka amfana da wakilcin Honorable Shehu Salisu Lo. Mun yayi kallabin shirin ne a gundumar Sahoma Jama'are da ke ƙaramar hukumar Rijau, inda ɗan majalisar yake gina ɗakunan karatu da ofisoshin malamai a firamarin garin Jama'are.
A gaskiya mu alhamdulillahi, a gaskiya wannan aiki mu ba mu cewa komai sai dai godiya. Wannan wakilci da Honorable Shehu Salisu Lo yake yi a Rijau Magama, gaskiya alhamdulillahi. A mu abun da za mu ce, mu dai muna mai addu'a. So ci gaban da ya kawo muna ba maganan wannan makarantar ne kurun ba, ci gaban da ya kawo muna a yankin ƙasan Rijau da Magama to bai da iyaka, sai dai mu misalta. Magana na gaskiya, irin abubuwan da wannan bawan Allah ya kawo muna, mu ba mu taɓa tunanin ko ba mu taɓa sanin kujera ta wakilcin majalisar tarayya tana da irin waɗannan amfani da ci gaba sai lokacin shi.
Ya kuke kallon wakilcin Honorable Shehu Salisu Lo a karo na biyun nan?
Waɗannan azuzuwan da kaga yana yi ko kuma ya yi muna, akwai magudanayyan ruwa wanda ke cin gefen gari yana zozayen gari, ya yi muna magudanayya inda ruwa zai samu ya bi ya fita da kwalbatoci. To kuma wannan bawan Allah gaskiya a hakikanin gaskiya yaranmu wanda suke zaune ba su da aikin yi, gwargwado ya samu su aikin yi. Akwai yara matasa da ya ɗiba ya samu su civil defense, akwai waɗanda suka samu aikin police, akwai ɗiyan talakawa wanda ya ɗauka ya tura karatu. Tunda muke ba mu taɓa sanin wani ɗan majalisar tarayya ko wani ɗan majalisar jiha ko wani dai ba ya ɗauki ɗan ɗan talaka ya kai shi ƙasan waje karatu sai lokacin Honorable Shehu Sale Slow. Akwai waɗanda ɗiyan talakawa ne waɗanda yake ba mu taɓa kwana tunanin makaranta ma babban makaranta nan ma za su je ta ba belle a ce ƙasan waje. To kuma gaskiya akwai wanda ya tura Ukraine, akwai wanda ya tura India, sannan akwai wanda ya tura Ghana. Kuma yanzu haka ma akwai suna can suna karatu, wasu kuma sun ƙare sun dawo. To gaskiya mu mun ga ƙoƙarin shi, kuma in haka ake samun wakilci muna addu'a Allah ya maimaita, Allah ya ƙara ba shi ƙarfin gwiwan riƙe talakawan shi. A gaskiya mu da ba mu san ma fa'idan wannan kujera ta majalisar tarayya ba in ba wannan lokaci da Allah ya kawo muna wannan bawan Allah ba. Magana na gaskiya mu ba mu taɓa tunanin ma wannan kujerar tana da alfanu ko tana da ci gaba ko tana da makamancin ire-iren waɗannan abubuwa ba sai wannan lokaci. Saboda ba shi ne ya fara ba. So amma mu dai gare shi mu ga wannan al'amari har muna ta mamaki cewa ashe wannan kujera tana da wannan dama da wannan bawan Allah yake ta kawo muna. Muna ma mamakin shi wannan kujera nashi ta ɗan majalisar tarayya daban take ko tana tare da na shauran 'yan uwan dangi. Aka ce mana duk guda ne. To gaskiya mu mun yi mamaki.
Hakika haka ne, wani fata kuke masa a shekarar 2023?
To mu kan muna mishi addu'a, muna mishi fata Allah ya kawo tsawon rai. Muna mishi addu'a Allah ya ƙara ƙarfafa mishi ƙarfin gwiwan ci gaba da irin wanga abin da ya fara, ya ƙara ya ninka ninkin ba ninkin. Muna mishi kuma addu'an idan Allah ya ƙaddare shi da yana da buƙatun wata kujera wadda ta fi wannan, to muna mishi addu'a, mu muna nan muna goyon bayan shi 100%.
Ya kamata mu rama alheri da alheri, mu sake zaɓar Shehu Sale Slow.
Don haka al'ummar Rijau da Magama mun gaji, mun gani, mun amince.
Ku zo mu tattaru mu mara masa baya, shine zai fidda jaki daga duma.
2023.
Alhaji Shehu Slow, kayi mun gani kuma mun shaida.
Mu sake ba wa Shehu Sale Slow dama don ya ƙara maimaitawa ya ci gaba da an gizo mana kaɓakin arziki na dimokuraɗiyya.
Al'umman Magama Rijau, babu abin da za mu ce maka sai dai Allah isaka maka da alkhairi.